Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, me hukuncin cin abincin Kirsimeti?
To, gaskiyar lamari, abincin Kirsimeti matsala ce wacce aka yi saɓani tsakanin malamai kadiman wa hadisan akai. Akwai malamai waɗanda suka tsananta, akwai malamai waɗanda suka sassauta. Waɗanda suka tsananta sun lura da wurin da suke rayuwa da yanayin da suke ciki. Waɗanda suka sassauta sun lura da yanayin da suke ciki. Yanzu misali, mutumin da yake zaune a cikin garin Makka, idan aka ce masa meye hukuncin cin abincin Kirsimeti, kai tsaye in ya ce haramun ne, wannan ya lura da yanayi ne. Amma mutumin da yake raye a Amerika masalan, yana zaune cikinsu, yana aiki tare da su, ko irinmu Najeriya da muke cuɗanye da su a Najeriya ma, musamman mutumin da yake cikin Onitsha, Enugu da sauransu, sai ya dubi fatawa irin ta malaman da suka yi sassauci. Kuma cikin malaman nan ina gaya maka har da sahabbai irin su Abu Darda'i. Shi Abu Darda'i an taɓa tambayan shi hukuncin cin yankan da aka yanka don bikin coci, wata coci da ake kiranta Dardis. Sai ya ce, "Allahumma afwan." Sai ya ce Allah ya yi afuwa. Ya kawo ayar Suratul Ma'ida, "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum." Kuma abin mamaki, in ka duba Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi a daidai wannan aya, zaka ga cewa, amma fa dan Allah ka duba, in kuma kai baka kai ka duba ba, don Allah kar ka yi magana, domin kai ba ahalin magana ba ne. Za ka samu Al'imam Ibn al-Arabi yana cewa dogaro da wannan aya, idan wanda ba musulmi ba ya faɗi sunan Almasihu Isa ya yanka, za a ci wannan yankan, tunda Allah ya san suna cewa Masihu Isa ɗan Allah ne, ya san suna cewa Masihu Allah ne, amma ya ce a ci yankansu. Saboda haka a je a duba wannan bayanai. To, lura da waɗannan bayanai da ire-irensu da dama, akwai littattafai da dama kamar irin su fatawar Ibn Yusuf al-Qaradawi a cikin littafinsa Alhalal wal Haram a babin cin abinci, da kuma At-Ta'amulu ma'a Ghairil Muslimina, da irin su fatawar malam mai Mukhtasar Khalil, da sauran littattafai da dama sun yi bayanin cewa za a ci yankan Kirsimeti. A taƙaice, a dunkule, sai mu fidda hukunci mu a nan ƙasar. Mutumin da yake mu'amala da su suka kawo masa abinci sai ya ci. Wanda baya mu'amala da su, to daman shi babu hanyar ma da zai ci abincin, da aka ba ruwan shi da shi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.